أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وأتم المرسلين حبيب إله العالمين أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم لا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين أبدا. اللهم وفقنا لما تحب وترضى واجعل عواقب أمورنا خيرا برحمتك يا أرحم الراحمين. ‘Yan uwana masu daraja da albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, muna ƙara jaddada godiyanmu ga Allah subhanahu wa ta'ala, sannan kuma muna ƙara taya junanmu juyayi na irin wannan babban rishi da muka yi a cikin irin wannan watanni, watan Muharram da watan Safar. Yau gashi muna lokaci na wafatin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ko kuma shahadar shi, sannan da shahadar Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam, wanda muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala albarkacin su, albarkacin wannan irin rayuwa da suka yi mai albarka, suka bar mana koyawa mai yawa mai tarin albarka, da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya bar mu a kai. Saboda haka muna ƙara jaddada godiyanmu, kuma muna ƙara nema ga Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara ma manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daraja da ɗaukaka a wurinsa, domin kuwa shi ne mai ɗaukakar da daraja, shi ne mai kuma arzitawa, ya arzita manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da maqaman mahmudan, tare da iyalan gidan shi, iyalan shi tsarkaka, a imma waɗanda ya bari. Muna nan a cikin karatun namu wanda muke gabatarwa albarkacin shahadar Imam Rida alaihi salam, wadda ita ma za ta zo 30 ga watan Safar, kenan cikin dai wannan wata da muke ciki. Saboda haka muke gabatar da darussa musamman daga Imam Rida alaihi salam, mu ji kuma mu koya daga wannan imami, imami na takwas daga cikin imamai guda 12 wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce mu bi, kuma ya ce wajibi ne mu bi. Kamar yadda muka sani, mun gabatar da cewa Allah subhanahu wata'ala yana son mu da mu zamo mun san ya aiko da wanda yake galgadi a cikin al'umma shi. A kowace al'umma sai ya aiko mai galgadi. Mun karanta cikin aya wadda ta gabata cikin Suratul Furqan, aya ta 23. Allah subhanahu wata'ala yana cewa: "Inna arsalnaka bil haqqi bashiran wa nadhira wa in min ummatin illa khala fiha nadhir." Muna ƙarƙashin wannan bayanin, sannan muka ji manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam shi ma abin da yake cewa: "Man mata wa lam ya'rif imama zamane mata maitatan jahiliya." Sannan Imam Rida, wannan imami wanda muke a haraminsa mai albarka, yana faɗa shi ma yana cewa, yana faɗa yana cewa: "Man mata wa lam ya'rif imama zamanihi mata maitatan jahiliya." Shi ma ya faɗa irin wannan faɗa ta ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To a ƙarƙashin wannan ne muke son mu ƙara jin daga cikin sharuɗa wanda Allah subhanahu wata'ala ya gindaya mamu. Ya ce idan har muna so mu yi addini, addini tsarkakakke wanda yake so, to dole sai mun zamo mun san cewa wajibi ne Allah subhanahu wata'ala ya wajabta shi a kanmu, mu san cewa dole sai muna da imami. Mu san da cewa akwai imami, tunda Allah subhanahu wata'ala ya riga ya kaddara ya ce akwai, a kowace al'umma akwai imami jagora wanda ya kamata a bi. To shin mun san wane ne ko mu san wane ne ba? Shin Allah ya yi mu ta'arifin wane ne ko bai mun ba? Shin ya sanar da mu ko bai sanar da mu ba? Kamar yadda muka sani, Allah subhanahu wata'ala ya sanar da ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, ya yi ta gaya ma al'ummar sama shi ma kafin ya bar duniya cewa wanda ya kamata ya zamo jagora bayana shine Imamu Ali da zuriyarsa, da wasu daga cikin zuriyarsa, dan kar mu ma ɗauka cewa wai dukan zuriya, da wasu daga cikin zuriya wanda suke tsarkakakku guda 12. Manzan Allah ya yi ta faɗa haka nan, ya bar mu wannan aikin, ya yi ta ƙoƙari ya ga cewa ya wayar da kanun al'umma kan wannan karantarwa. Sai dai lil asaf mutane ba su damu ba, har yau mutane ba su damu ba. Gashi yau muna ƙara maimaita mutane irin wannan wasiya da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bari, amma mutane suna wasa da ita. Wannan imamin namu, imami na takwas, shi ma abin da yake faɗa yana cewa: "La yaqbalu Allahu amala abdin illa bi wilayatina." Kamar da makaranta a jiya, bawa ba za a taɓa karɓan aikin shi ba, Allah subhanahu wataala bai karɓa in dai ba ya kasance yana da wilaya Ta Ahlul Bait alaihi wasallam, yana ƙarƙashin jagorancinsu. Saboda ita wannan imamanci ne wanda yake makhsus, Allah subhanahu wataala ya zaɓe su. Duk wanda kuma mutum zai bi daga baya, to zai bi ne a ƙarƙashin umarninsu. Kenan idan har akwai wasu waɗanda suke bayani, ya zama da suna bayani ne a ƙarƙashin faɗakarwarsu, a ƙarƙashin koyawarsu, in dai ba su ba, to wannan kuskure ne. Shi yasa kuma abin da muke samun al'umma a yanzu, mafi yawan mu mun yarda cewa Allah subhanahu wataala yana aiko nazir a kowane al'umma. Sai dai shin wanda Allah subhanahu wataala ya ce abi ne ko ba shi ba? Imam Rida yana yawan maimaita mamu, a imma dukansu sun maimaita mamu, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya maimaita mamu, ya karantar da mu sosai iya karantarwa, a inda ya sha gaya mu cewa hatta ma kalmar shi'anci shi ya ta faɗa ma Imam Ali ita kalmar shi'a, yana cewa Ali da shi'an shi da mutanen shi da mabiyan shi, ya yi ta faɗan wannan kalma. Yau za mu karanta riwaya wadda take da ita ma gayar muhimmanci, wadda ake ce ma kacar zinari, ko kuma ka ce sarƙa ta zinariya. Ma'ana an samu hadisin ne saboda ya ɗauko asali tun daga Allah subhanahu wataala. Hadisi ne wanda tun daga Allah subhanahu wataala har ya zuwa Imam Rida. Imam Rida wani lokaci, lokacin da ya zo Nisabur, yana son ya gana da Ma'amun, wanda shine khalifa a wancan lokacin, shine mutane suka fi bi, suka fi ɗauka cewa shine jagora, alhali Imam Rida shine ya kamata ya zama khalifansu, ya zama khalifan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, amma har yau ba su gane ba. Da mutane suka zo suka tambaye shi, ko in ce makaranta hadisai suka zo suka taru suka tsaida Imam Rida, suka ce kafin kake tafiya wajen Ma'amun, muna so ka tsaya ka faɗa mamu wani daga cikin hadisi, daga cikin hadisan da kaji daga ma'aiki, ko kuma da kaji daga mahaifanka masu tsarki. Suka zo suka taru saboda aikinsu ne su ji kuma su rubuta hadisi. Ku ji yadda hadisin ya zo, kamar yadda Ishaq ɗan Rahuwiye ya ruwaito, yana cewa qala lamma wafa Abul Hasan ar-Rida alaihi salam Nisabur wa arada an yakhruja minha ila al-Ma'mun, اجتمع عليه أصحاب الحديث فقالوا له: يا ابن رسول الله، ترحل عنا ولا تحدثنا بحديث فنستفيده منك. وكان قد قعد في العمارية فأطلع رأسه وقال: سمعت أبي موسى بن جعفر يقول، سمعت أبي جعفر بن محمد يقول، سمعت أبي محمد بن علي يقول، سمعت أبي علي بن الحسين عليه السلام عليهم السلام جميعا يقول، سمعت أبي الحسين ابن علي يقول، سمعت أبي الحسين ابن علي يقول، سمعت أبي أمير المؤمنين علي عليه السلام يقول: سمعت النبي صلى الله عليه وآله وسلم يقول: سمعت الله عز وجل يقول: لا إله إلا الله حصني، فمن دخل حصني أمن من عذابي. قال: فلما مرت الراحلة نادانا بشروطها وأنا من شروطها. A cikin wannan riwaya wadda muka karanta a yanzu, Imam Rida yana cewa ya ji daga babansa Imam Musa Al-Kazim. Shi kuma Imam Musa Al-Kazim ya ji daga babansa Ja'far Sadiq. Shi kuma Imam Ja'far Sadiq ya ji daga babansa Muhammad al-Baqir. Shi kuma Muhammad al-Baqir ya ji daga babansa Ali Zain al-Abidin. Shi kuma Imam Ali Zain al-Abidin ya ji ne daga babansa, ya ji daga babansa Imam Hussein alaihi salam, ko mu ce alaihi salam jami'an. Ya ji daga babansa alaihi salam. Sannan shi kuma Imam Hussein alaihi salam ya ji ne daga Amirul Mu'minin Ali alaihi salam. Shi kuma Imam Amirul Mu'minin Ali alaihi salam ya ji ne daga manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shi kuma ya ji ne daga Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa ake ce ma wannan jerin waɗanda suka rawaito hadisin kamar wata sarƙa ce ta zinariya, saboda hadisin ya ɗauko dangantaka tun daga Allah subhanahu wa ta'ala har ya zuwa a'imma a ƙarshen su baki ɗaya.
Wannan saƙo wanda ya bar ma Allah subhanahu wata'ala ya bar musu. Me Allah subhanahu wata'ala yake cewa? Ya ce musu la ilaha illallah hisni. La ilaha illallah wadda muke yawan faɗa ko a cikin kiran sallah kullum sai mun faɗe ta, la ilaha illallah, to mu sani hisni. Wannan kamar wata katangar tsari ce, kamar wata ƙal'a ce. Mun san ƙal'a ai. Ƙal'a kamar wuri ne, gari ne wanda ake kewaye shi da manya-manyan banguna masu ƙarfin gaske don saboda a kiyaye tsaro, saboda kar a kai ma wurin farmaki na yaƙi. Saboda ko da za a kawo yaƙi sai an sha wahala kafin ake shiga a ciki. To, Allah subhanahu wata'ala sai yake cewa ita la ilaha illallah ɗin nan hisin ce, kamar ƙal'a ce, in ka shiga cikinta to amina min azabi, amina min azabi. Allah subhanahu wata'ala yake cewa amina min azabi in har ka shiga cikin wannan ƙal'a ɗin, in har ka shiga cikin wannan la ilaha illallah shiga na haƙiƙa. To, idan ka shiga wannan shigar cikin la ilaha illallah shiga ta haƙiƙa, to ka tsira daga azabar Allah subhanahu wata'ala. Sai Imam Rida bayan ya faɗa ma masu sauraron, bayan ya faɗa ma masu sauraron wannan hadithi nasa wanda suka yi zo suka yi zanne suna sauraron hadithinsa, sannan sai ya nemi ya tafi, sai ya lura ba wanda ya ƙara tambaya, ya tambaye su game da wannan riwaya ɗin abin da ke take kumshe da ita, wannan faɗa ɗin ta la ilaha illallah abin da take kumshe a kai. Sai yake ce musu bi shurutiha, amma sai da sharaɗi, sai da sharaɗi. Sai ya ce wa ana min shurutiha, ni kuma ina daga cikin sharuɗanta. Sai da sharuɗa, ba kawai don ka faɗi la ilaha illallah shikenan wai ka shiga cikin wannan tsaron na Allah subhanahu wata'ala wanda babu azaba da za ta shafe ka, shikenan daga ka faɗa shikenan ka tsira. A'a, in ji Imam Rida ya ce sai da sharuɗa, ya ce shi kuma yana daga cikin sharuɗan. Yana ƙara tunatar da mu sharuɗa, yani imamanci, miƙa wuya ga imamai. Sharuɗan su wane ne? Babban sharaɗin bayan ga bin Allah subhanahu wata'ala shine manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, sannan bin Imam Ali alaihi salam, sannan bin Imam Hassan alaihi salam, Imam Hussein alaihi salam, Imam Ali Zain al-Abidin, Imam al-Baqir, Imam Sadiq, Imam Musa al-Kazim, Imam Rida, Imam al-Jawad, Imam al-Hadi an-Naqi, Imam al-Hasan al-Askari, sannan Imam al-Mahdi ajallahu ta'ala faraja, wanda shine imamin zamaninmu wanda ya kamata yanzu a ce kowa ya san da shi, kowa ya san da shi, saboda suna daga cikin sharuɗan da Imam Rida yake mun bayani. Su ne sharuɗan, banda su babu wasu. Su ne a imma na haƙiƙa, su ne a imma da ma'anar a imami wanda yake khas. Amma dan ka ɗauka limamai wanda mu yanzu zamu ga wasu muna ce masa liman wane, liman wane, ko a ce Imam Malik, ko a ce Imam Khomeini misali a ɓangaren mu, kaga wannan kana cewa imami ne bi sura amma, kana cewa imami ne bi sura amma. Amma imami wannan da ake magana a cikin wannan riwaya bi shurutiha wa ana min shurutiha, yani imama wadda take khassa, to su ne waɗannan kawai guda 12 da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a cikinsu. Su ne aka ce mu bi, su ne wajibi, su ne kowane al'umma. Shi yasa muka ce ku sani imamin zamaninmu a yanzu wanda yana raye sannan kuma yana ganin duk ayyuka wanda Allah subhanahu wata'ala ya ba shi iko ya gani, yana gwada mishi, Allah subhanahu wata'ala yana gwada mishi duk ayyukan waɗanda suke suna ƙarƙashin wilayar shi. Kamar yadda Allah subhanahu wata'ala yake cewa wa qul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Allah subhanahu wata'ala yana cewa ku yi aiki, ku yi aiki, aiki irin wanda yake ƙarƙashin wilaya, saboda za a gwada ma wanda kuke ƙarƙashin wilayar shi Manzan Allah ne sallallahu alaihi wa alihi sallam, da kuma a'imma su ne muminai wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ambata a nan. Wa qul i'malu fasayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Saboda haka kenan wannan faɗa ta Imam Rida tana ƙara nuna mu cewa wilaya da ake cewa wata aba ce wadda in baka da ita, kamar yadda muka gani, ibadarka gaba ɗayan ayyukanka ba za a karɓe su ba in dai babu wilaya. Shi sa take da haɗarin gaske idan har mutum bai fahimce ta ba. Saboda shi imami, mu ƙara shi da kyau, shi imami kamar uwa ce wadda take shayarwa. Al'ummar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam a kowane lokaci tana buƙatar wanda zai shayar da ita ilimin Allah subhanahu wataala. Shi ya sama Allah subhanahu wataala ke cewa bai barin wata al'umma ba tare da mai gargaɗi ba, saboda ita al'umma tana buƙatar ta sha daga shi wannan imamin, tana buƙatar ta koya daga wurin shi, tana buƙatar ta ji a kowane lokaci duk abin da ya shige mata duhu tana iya ta gane ya ya kamata ta yi don saboda kar ta ɓace. Shi yasa imami shi a matsayin uwa ne, a matsayin uwa ne, yana shayar da mu shayarwa ta ilimi, kun ba zai yaye mu ba sai lokacin da muka mutu. Ba zai yaye mu ba sai lokacin da muka bar duniya. Kenan kullum muna damfara gare shi, yana riƙe da mu, shi ne zai kai mu ga Allah subhanahu wataala. Saboda haka za mu tai hutu, sai kuma idan mun dawo za mu dasa, sai ku tarbe mu insha Allah. ‘Yan uwana masu daraja, barkanmu da sake dawowa a cikin wannan makaranta ta a'imma alaihi wasalam, musamman ta Imam Rida wanda muke a lokacin shahadarsa, muna kuma a haraminsa, muna ƙoƙarin ‘yan uwa baki ɗaya su nemi alfarma musamman idan suna kallon wannan tasha ɗin a halin yanzu, saboda muna a daidai wurin ne muke gabatar da wannan wa'azin. Sannan kuma dama ce mutum yana iya yayi addu'a a wurin harami, Allah subhanahu wataala yana karɓa, kuma insha Allah a jaraba da zuciya mai kyau za a gani insha Allah. Wannan a'imman mu ne masu daraja wanda sun bar mu koyawa irin koyawar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kamar yadda ya gabata cikin hadisi wanda muka kawo, mun ji wannan hadisi wanda ake ce ma silsila az-zahabiyya, wanda hadisi ne wanda ya fito tun daga Allah subhanahu wataala har zuwa a'imma baki ɗaya, suna sanar da mu cewa su ne sharuɗa wanda Allah subhanahu wataala ya sa sai da su ne idan har mutum ya faɗi la ilaha illallah, wannan la ilaha illallah ɗin za ta mishi amfani ta tsare shi daga shiga wuta. Dole sai ka kasance kana ƙarƙashin wilayarsu. In ba haka ba zai zama kawai faɗa ce kake yi, halshe ne kawai kake ambata. Za ka yi tsammanin ma ka tara ayyuka saboda kana azumi, kana sallah, kana zakka, kana sauransu. Alhali ba ƙarƙashin wilaya za ka ɗauka cewa ayyukanka suna da kyau. Wannan kuma haɗari ne, kamar yadda mun karanta a jiya, Allah subhanahu wataala zai gwada mutum ayyukan shi ya ga sunan sun koma kamar ƙura wanda ba su da nauyin komai saboda babu wilaya. Shi yasa wilaya tana da muhimmancin gaske. Nazir ɗin nan da Allah subhanahu wataala ya ce dole ne mu san shi, dole ne kuma mu bi shi, dole ne. Wannan magana mu muna isar da saƙo ne saboda irin fitinar da take ɓullowa yanzu, musamman ƙungiyoyi da suke ɓullowa waɗanda babu su asasan a zamanin manzon Allah, babu su asasan. Ga sanan ƙungiyoyi da yawa, in dai ba ƙungiyar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ko kuma mutanen da Allah subhanahu wata'ala ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam damar ya karantar da al'umma su ba, su wane ne? Su ne shi'ar Imam Ali alaihi salam. In dai ba wannan ba, duk wata ƙungiya da ku sani to wargazazzar ƙungiya ce, babu ita asasan zamanin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam. Amma ita shi'anci kuma irin wanda yake na bin a'imma tsarkakakku wanda wajibi ne a bi, wannan shi'ancin shine aka sani tun zamanin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam. Amma in ba shi ba, wannan muna faɗa muku ne don mu sauke wajibi, don saboda irin bidi'o'in da suke bijirowa dole ne sai an ɗauka masa mataki. Kamar yadda ɗaya daga cikin sahabban Imam al-Kazim lokacin da fitinar waƙafiya ta bujiro, da ya dinga bujiro musu da gaskiyar abin da Da kuma ɓannar da su suke a kanta. Sai da ya kai ga faɗa masu cewa ya ji daga imamai guda biyu, yani Imamu Ja'far Sadiq da Imamu Muhammad al-Baqir alaihi salam, suna cewa idza zaharat al-bid'a fa'ala al-alimi an yuzhira ilma, fa in lam yaf'al salaba Allahu anhu nur al-iman. Wannan hadithin Yunus dan Abdurrahman yana faɗa, yana cewa ya ji daga a'imman nan suna cewa lokacin da duk biɗa ta bujiro, irin wannan ƙungiyoyin ga su nan barjat, irin waƙafiya da ta bujiro mashi shi ma a lokacin shi, sai yake tunawa da wannan faɗaɗin ta a'imma, yake cewa ya ji sun faɗa suna cewa lokacin da duk biɗa ta bujiro, to malami wanda duk ya san abin da ya sani ya fito ya gaya ma al'umma cewar wannan abin da ake kan shi biɗa ne, babu shi, ƙirƙirar shi aka yi a zamanin ma'aiki, babu shi, kuma ma'aiki bai yarda da shi ba. Dole a fito a sanar da al'umma shi. In kawo malami bai yi haka ba, fa in lam yaf'al, to salaba Allahu anhu nural iman. Allah subhanahu wataala zai jaye mashi duk wani haske na imani wanda yake tare da shi, wanda ya tattara. Shi yasa malami wanda ya san da abin da ya sani ko ma yaya ne, to ya fito ya faɗa mutane gaskiya, ya fito ya sanar da abin da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya koyar. Shi yasa mu ma wazifan mu a matsayin mu na almajirai a cikin wannan addini, muna ƙoƙari mu sanar da mutane, mu sauke wazifa akan mu sauke wazifar da ke kanmu. Wannan wajibi ne akan kowa, duk wanda ya ji haƙiƙa ya sanar da saura. Ku sani cewa muna ƙara maimaitawa, duk abin da suke bujirowa na ƙungiyoyi babu su asasan a zamanin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, wanda muka ji manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya tabbatar, musamman ma lokacin da ke tafsiri na cikin suratul bayyina, innal ladhina amanu wa amilus salihati ulaika hum khairul bariya, inda manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yana son ya sanar da mu su wane ne waɗanda sun yi imani suka yi kyakkyawan aiki, yace su ne khairul bariya. Ya ba mu misalin su wane ne, yace ya Ali anta wa shi'atuk, ya kai Imamu Ali, kai ne da kai da shi'arka, ku ne khairul bariya, ku ne fiyayyun halitta, ku ne fiyayyun halitta, zaɓaɓɓen halitta, wanda kun ji saƙo daga Allah kuma kun bi. Ba ruwanku da faɗar mai faɗa, masu cece ku ce su ta faɗa, masu cewa kaza su ce kaza su yi ta cewa, ku dai ba ruwanku, ku kun bi abin, kun bi haƙiƙa, ba ku jin tsoro akan al'amarin Allah. La yakhafuna fillahi lawmata la'im. Haka ya kamata mutum su zamo, haka ya kamata mumini ya zamo, haka ya kamata duk wanda yake cikin makaranta ta ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, idan ya ji gaskiya ya zamo haka nan, ya zamo ya riƙe gaskiya, ba ruwan shi da ta za a ce mai kai shi dan shi'an ne, ba ruwan shi ko da wasu sun fahimce ta da wata mummunar fahimta, amma ku sani ita dai ce ma'aiki ya bari ya ce ayi. Su ne fiyayyen halitta. Muna fata da mu da ku mu zamo a cikin wannan fiyayyen halitta. Wannan hadisi wanda za mu ƙara karantawa yana ƙara tabbatar mamu da kuma wilaya da girmanta a wurin Allah subhanahu wata'ala da izzarta, wannan wadda ake son mu miƙa wuya, don mun ce wilaya miƙa wuya zuwa ga imami jagora wanda ya wajabta abi. Hadisi daga Abdullahi Abdulazizi dan Muslim yana cewa qal kunna ma'ar Rida alaihi salam, wannan imamin wanda muke a haraminsa, bi Maru fajtama'na fil jami'i yawm al-jum'ati fi bid'i muqaddimina فأداروا أمر الإمامة وذكروا كثرة اختلاف الناس فيها، فدخلت على سيدي عليه السلام الإمام فعلمته خوض الناس فيه فتبسم، ثم قال: يا عبد العزيز، جهل القوم وخدعوا عن آرائهم، إن الإمامة خص الله عز وجل بها إبراهيم الخليل عليه السلام بعد النبوة. Sai ya ci gaba a cikin wannan hadisi yake cewa wal khulla martabatun thalitha, martabatun thalitha wa fadilatun sharrafahu biha. Sai ya ci gaba inda yake cewa thumma akramahu Allah ta'ala bi an ja'alaha fi dhurriyyatihi ahla as-safwati wat-tahara, falam tazal fi dhurriyyatihi yarithuha ba'd an ba'd qarnan fa qarnan حتى ورثها الله تعالى النبي صلى الله عليه وآله وسلم. فقال جل وتعالى: إن أولى الناس بإبراهيم للذين اتبعوه وهذا النبي والذين آمنوا والله ولي المؤمنين. فكانت له خاصة، فقلدها صلى الله عليه وآله وسلم عليا عليه السلام بأمر الله تعالى على رسم ما فرض الله، فصارت في ذريته الأصفياء الذين آتاهم الله العلم والإيمان. يقول تعالى: قال الذين أوتوا العلم والإيمان لقد لبثتم في كتاب الله إلى يوم البعث فهذا يوم البعث. فهي في ولد علي عليهم السلام خاصة إلى يوم القيامة، إذ لا نبي بعد محمد صلى الله عليه وآله وسلم. إن الأنبياء والأئمة صلوات الله عليهم يوفقهم الله ويؤتيهم من مخزون علمه ويلكه من يشاء والله واسع عليم. Zuwa nan mu tsaya mu fassara wannan babban hadisi wanda ya zo daga Imam Rida alaihi salam. Yana cewa lokacin da Abdulaziz dan Muslim ya zo ya same shi, yana ce mishi: ya Imam Rida, mutane sun taru ga su can suna inkari akan imamancinku, suna inkari kamar da mutane a yanzu lil'asaf ana yawan gaya musu, amma har yau sun kasa fahimta. Imam Rida ya ji wannan faɗa ta Abdulaziz, suna inkari, sun juya kai, suna ganin kamar ba kai bane imam, kamar ba ku bane ya wajabta abi, kamar wasu ne. Su sun san cewa dole ne abi imami, amma suna son su yi shakku game da Imam Rida alaihi salam. To ga Imam Rida yadda yake baza musu ilimi a cikin wannan hadisin, yadda yake nuna musu cewa lalle shi ya ji daga a'imma kafin shi, daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, yadda ya koya daga Alƙur'ani mai tsarki daga Allah subhanahu wa ta'ala, inda za ku ƙara gane su ne suke da ilimi na Allah subhanahu wa ta'ala. Yake cewa ya kai Abdulaziz, bayan ya yi mulmushi da ya ji ana cewa ana can ana inkari, wasu na cewa ta yi ba shi ne imamin wannan zamanin ba. Sai yake cewa ya kai Abdulaziz, mutane sun jahilci menene haƙiƙanin a'immanci, saboda sun bi ra'ayinsu, sun bi son zuciyarsu, sun bi son zuciyarsu. Sai yake cewa innal imamata, ka sani cewa imamanci da wilaya wadda ya kamata a bi jagorori masu gargaɗi wanda Allah subhanahu wataala ya ce a kowane al'umma akwai guda ɗaya ya aiko. To mu sani farko ya keɓance ta ne ga annabinsa. Farko wanda ya fara keɓance shi da ita shine annabinsa Annabi Ibrahim, kafin ma ya sa shi ya zama khalilin shi, ya sa shi ya zama imami ne, baya ga cewa shi daman annabi ne bayan nubuwa. Sannan kuma sai ya zo ya bashi makami na gaba, ya sa shi ya zama aminin shi, abokin shi, khalilin shi, ya sa mai suna Khalil, Khalilur Rahman. Wannan makami na uku kenan wanda aka ba Annabi Ibrahim. Kuma me yasa Allah subhanahu wataala? Saboda ya jarabce shi da ayyuka kala-kala, da umarni da hani, duka kuma ya bi Allah subhanahu wataala. Ya ga jarabawa kala-kala, ta kai aka ce ya yanka ɗansa annabi Ismail, wanda yana son sa, yana matuƙar son sa, saboda kafin ya samu haihuwar shi ya jima yana neman haihuwa bai samu ba. Allah subhanahu wataala ya ba shi kyakkyawan ɗa mai ɗabi'a mai kyau, annabin Allah, kuma aka zo aka ce mishi ya zo yanka shi. Allah ya jarabce shi da jarabawa kala-kala. Akwai har inda yake ƙoƙarin koyar da al'ummarsa, yana fama da su, yana neman ya shirya da su zuwa ga Allah subhanahu wataala. Muna karanta a cikin Alƙur'ani ai. To ya sha jarabawa kala-kala, ba sai mun shiga cikin wannan tafsilan ba. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya bashi wannan muƙami. Shi yasa ma Allah subhanahu wataala a cikin suratul Baqara aya ta 124, mi Allah subhanahu wataala yake cewa suratul Baqara: wa idh ibtala Ibrahima rabbuhu bi kalimatin fa atammahun qala inni ja'iluka lin-nasi imama qala wa min dhurriyyati qala la yanalu ahdi adh-dhalimin. Allah subhanahu wataala ya ce mun jarabci Annabi Ibrahim jarabawa wadda ba ku iya tsammanin irin wannan jarabawai, kuma ya cika, ya bi Allah sau da kafa ba tare da sabawa ku kaɗan ba. Gashi da karrama muminai, karrama mutane, ga kirki.
Irin na Allah subhanahu wata'ala. Sai Allah subhanahu wata'ala ya ce to zan sanya ka ka zama shugaba jagora wanda ya kamata a bi, wanda ya kamata a yi koyi da shi, in sanya ka imam. Sai ya yi addu'a. Ku lura da kyau, Annabi Ibrahim sai ya yi addu'a, sai yake cewa wa min zurriyati, a sa kuma daga zuriyata. Shi yasa a nan muke ce muku, ina masu cewa bai kamata a ce annabci da jagoranci ya zamo a gidan ma'aiki ba. Ina kuke? Ina kuke wanda kuke cewa bai kamata ya zama haka ba? Ina wanda ya nemi hakan ya zamo? Annabi Ibrahim shi ne ya nemi hakan ya zama, shi ne ya roƙi Allah subhanahu wata'ala ya sa annabcin da kuma imamancin su zamo a cikin zuriyar shi, musamman imamanci, wannan mukami da Allah ya bashi. Ya roƙi Allah subhanahu wata'ala ya sa daga cikin zuriyar shi. Shi yasa kuskure ne ka ce ma wa'yan shi'a sun zaɓi kawai Ahlul Bait, sun zaɓi manzon Allah sai Ahlul Bait. Ka duba irin rashin insafi. Ashe ba su karanta alƙur'ani ne? Ashe mutanen da suke irin wannan faɗar wadda ba ta da ƙima ko kaɗan, ba ta da daraja ko kaɗan, ba su karanta alƙur'ani ne? Ba su karanta wannan ayar wadda muke karanta, ba su karanta ta ne? Ba su san Allah subhanahu wata'ala shi ya ba Annabi Ibrahim wannan dama ɗin, kuma ya roƙa Allah subhanahu wata'ala ya ce zan baka, amma banda azzalumai daga cikin zuriyarka, zan sanya su zama imam, su zama a'imma. Kuma Allah subhanahu wata'ala ya ba da wannan kyautar ga Annabi Ibrahim. Har shi yasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa ana da'awatu abi Ibrahim wa bushra Isa. Ana da'awatu abi Ibrahim wa bushra Isa. Ni addu'ar Annabi Ibrahim ce. Annabi Ibrahim addu'ar da yi ce Allah subhanahu wata'ala ya bani in na zamo imam daga cikin a'imma, kuma na zamo. Gashi manzo, gashi annabi, gashi kuma imami, gashi kuma zuriyar da za ta biyo waɗanda za su jagoranci duniya daga cikin zuriyar shi ne. Imamu Ali, Imamu Hassan, Imamu Hussein, har zuwa Imam Mahdi. Su ne jagorori wanda dole a bi daga cikin zuriya. Saboda haka kenan shi samu ba zai taɓa damuwa gare mu ba in aka shuka maka irin wannan sakararrar shubhar, aka ce maka ai waɗancan su 'yan shi'a su ba su yarda kowa ba sai manzon Allah kawai da Ahlul Bait alaihi wasalam. To laifin mu ne, zaɓin mu ne, mu ne ke son haka nan, Allah subhanahu wataala ne ya zaɓa. Annabi Ibrahim ne ya addu'a kuma aka bashi. Allah ya ga dama ne ya sa annabcin da kuma imamancin su zama daga cikin zuriyar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam. Ba mu ne muka ga dama ba. Shi yasa in ya rage maka kai, ya rage maka in kana so ka zo ka bi wannan mazhaba, ka zo ka bi wannan, dan ba mu a ce mata mazhaba fil haqiqa. Wannan ɗariƙa, hanya, wannan haƙiƙa da gaskiya ita ce ya kamata mutum ya sani kuma ya zo ya bi. Ita ce ya kamata mutum ya sani ya zo ya bi. Saboda haka ana nuna mani lokaci yayi na tahiya hutu, sai in mun dawo za mu ƙara dasawa cikin bayanin wannan hadisi insha Allah. Wassalamu alaikum insha Allah, a tarbe mu. ‘Yan uwana masu daraja, barkan mu da sake dawowa. Mun zo gaba ta ƙarshe a cikin wannan bayani wanda muke cikin wannan hadisi mai tsawo. Kafin nan muna sanar da ku cewa kenan bahasi wanda muka ɗauko na ƙarƙashin wannan bayanin sanin matsayin a'imma da matsayin jagoranci, musamman albarkacin shahada ta Imam Rida, yau da gobe rana ce ta ƙarshe, amma gobe za ku iya samun mu kenan idan kuna kallon mu ƙarfe 8 ne na dare ko na maraice, to zai zama ƙarfe 6 gobe idan Allah subhanahu wata'ala ya ba mu iko. A ci gaban wannan riwaya wadda Imam Rida alaihi salam yake faɗa ma Abdulaziz ɗan Muslim, yake cewa wannan karamci, wannan falala Allah subhanahu wata'ala ya yi wa Annabi Ibrahim bayan ya roƙe shi, sai ya ce to zai bashi, zai zaɓa a cikin amman addini mu sani azzalamai ba su jagoranci. Ko da daga cikin zuriya Annabi Ibrahim an samu wasu azzalumai, kenan zai ba wasu kaɗan ne daga cikin zuriya tashi. Shi yasa muka same su 12 baya ga ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam. Shi yasa muka samu a imman zamaninmu, a imman zamanin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, baya ga shi manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shugaban imamai, to waɗanda suka biyo baya su 12 ne. Allah subhanahu wata'ala ya karrama Annabi Ibrahim da wannan daraja ɗin. Shi ne ke cewa thumma akramahu Allah ta'ala bi an ja'alaha fi dhurriyyatihi. Amma su aka sanya a cikin zurriyar ta Annabi Ibrahim ahla safwati wat tahara, waɗanda suke masu tsantsan tsarki, zaɓaɓɓi na musamman, wanda ba su saɓo, saɓo bai taɓa burge su, ko da za su yi shahada kamar haka suka yi. Hakan ne ya faru da a'imma, amma ba su saki hanyar Allah subhanahu wata'ala ba. Sannan ya ci gaba da cewa Imam Rida falam tazal fi dhurriyyati, ta kasance wannan imamancin ƙarƙashin Annabi Ibrahim, zuriya Annabi Ibrahim, yarithuha ba'dun, masu gadanta suna gadanta, suka zanki gadanta har ta kawo zuwa ga ƙarnan faƙarnan, hatta warrasaha Allah, har sai da Allah subhanahu wata'ala ya gadar da ita gawa ga Annabi Ibrahim. A imman da suka jagorance ta kafin Annabi Ibrahim, ko mu ce bayan Annabi Ibrahim, bayan yayi wannan addu'ai, duka dai daga ƙarƙashin zuriya Annabi Ibrahim ne, har aka kawo ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, wanda yana daga cikin shugabannin a'imma, shugabannin ma manzanni, shugabannin halitta baki ɗaya. Shi matsayin shi ya wuce dukkanin matsayi. To Allah ya sa ta a cikin tsatsan shi. Sannan imamancin bai tsaya daga nan wurin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam, saboda sai ya bar magadan shi, sai wannan imamancin ya ci gaba kamar yadda Imam Rida ya ci gaba da ban bayani yake cewa faqala jalla wa ta'ala. Shi ya samu Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a cikin wannan ayar mai girma yake cewa inna awlan nasi bi Ibrahim lallazina taba'uhu, waɗanda suka fi dacewa daga cikin zuriyar Annabi Ibrahim su zamo a imma jagorori, dole su zamo daga ƙarƙashin Annabi Ibrahim, dole su zamo waɗanda suka bi Annabi Ibrahim, dole su zamo tsarkakakku waɗanda suke daga cikin zuriyar Annabi Ibrahim. Saboda Allah subhanahu wataala ya ce la yanalu ahdi adh-dhalimin ittaba'uhu lilladhina ittaba'uhu wa hadha an-nabiyyu walladhina amanu wallahu waliyul mu'minin. Sai ya ci gaba da cewa fa kanat lahu khassatan, ta kasance imamanci Allah subhanahu wataala ya keɓance ta ga Annabi Ibrahim, sai kuma ya ba da ta faqalladaha sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Lokacin da ta zo ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallam, shi ma ta zamanto keɓantatta gare shi. Daga nan sai ya bayar da ita, inda yake nuna mamu daga cikin hadisai da dama, Aliyun minni wa ana min Ali. Ya sanar da mu cewa Imamu Ali daga gare ne yake, nima daga Imamu Ali nake. Ya sanar da cewa Imamu Ali Aliyu ma al-Qur'ani wal Qur'ani ma Ali. Ya zanki ce mamu Imamu Ali alaihi salam yana tare da Alqur'ani, bai rabuwa da Alqur'ani, Qur'ani ma bai rabuwa da Imamu Ali. Ya kai ga ce mamu kai man kuntu maulahu fa hadha Aliyun maula, wanda duk ya yarda ni jagora ne, to yarda Imamu Ali jagora ne. Yayi ta faɗa, yayi ta faɗa, yayi ta faɗa, din yi sanar da mu cewa Imamu Ali a baya gare shi shine imami, shine jagora, shine ya kamata a bi. Baya gare shi sai kuma immar da za su biyo daga tsatsan shi, waɗanda su ma tsarkakakku, ba kowa daga cikinsu ba. Shi yasa yake cewa faqalladaha sallallahu alaihi wa alihi wa sallam aliyan alaihi salam bi amrillahi ta'ala, da umarnin Allah, da umarnin Allah aka ce wa ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam ya sanar da cewa jagora da wasiyi bayan shi shine Imam Ali, ala rasmin ma faradallah, akan tsari yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya gindaya, yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake so, haka yake so abin ya faru. Sannan Imam Rida ya ci gaba da cewa, saboda lokaci yanzu namu ɗan kaɗan ne, yake cewa fasarat fi zurriyyati, sai suka zama daga cikin zuriyar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam shi ma al-asfiya, Saboda Allah ya riga ya alƙawali ba zai sa ta ga hannun wanda yake azzalimi ba, wanda zai zalunci kanshi kuma ya zalunci al'umma. Dole ya zama Imam ra'uf kamar irin Imam Ar-Rida alaihi salam, mai tausayi, wanda ya san abin da ya kamata Allah subhanahu wataala yake so da abin da Allah subhanahu wataala baya so. Alladhina atahumullahu al-ilm, ba kawai tsarki gare su ba, banda Allah subhanahu wataala sai ya tsarkake su, sannan kuma shi ke ba su ilimi daga gare shi. Atahumullahu al-ilma wal imana bi qawlihi, saboda Allah subhanahu wataala ga abin da yake cewa. Ku ji ba hujjoji da Imam Rida yake zuwa da su, yana gaya mu Abdul Aziz dan Muslim, yana gaya mu gabaki ɗaya. Yanzu gashi muna karantawa mana ji. Yake cewa Allah subhanahu wataala yana cewa qala alladhina utul ilm wal iman laqad labithtum fi kitabillahi ila yawmil ba'th fa hadha yawmul ba'th, fa hadha yawmul ba'th. Ya karanta wannan ayar, sannan ya ci gaba da cewa fahiya fi wuldi aliyin alaihi salam. Imamancin da jagorancin suna a cikin zuriyar Imam Ali, ana aka sa su ci gaba da zuwa, khasatan aka keɓance ta imamanci wanda yake keɓantattu. Kullum muna faɗa muku imamanci wanda yake keɓantacce, nazir wanda Allah subhanahu wataala ya keɓance a cikin faɗar ayashi. Wannan nazir da Allah subhanahu wataala yake cewa, yana cewa ila yawmil qiyama, har zuwa ranar tashin kiyama, wannan imamanci kawai yana a ƙarƙashin zuriyar Imam Ali alaihi salam. Idh la nabiyya ba'd Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam, saboda babu wani annabi bayan annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Har ci gaba riwaya wadda yana da tsawo, yana da kyau insha Allah subhanahu wataala gobe idan mun zo sai mu daga daga nan mu ƙara kenan. Kuma insha Allah saboda yanzu lokaci ya kawo mu ƙarshe, amma a gobe in Allah subhanahu wataala ya ba mu iko za mu zo da hirzin nan mai muhimmanci wanda ya kamata mu zanki karantawa domin tsari, domin kariya, musamman saboda mu ƙara fa'idantuwa da koyarwa irin ta a'imma alaihi salam da koyarwa irin ta Imam Rida alaihi salam. Lokaci ya kawo ƙarshe ƴan uwana masu daraja, sai kuma ku tarbe mu gobe kenan idan Allah subhanahu wataala ya ba mu iko. Ita ce rana ta ƙarshe kamar da muka faɗa, kuma muna gabatar da ta'aziyyar mu mujaddadan. Allah subhanahu wataala ya girmama ladan mu baki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.